أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 25 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan ne yau za mu tashi akan suratul Ma'ariji, wato aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
Ya ce
للكافرين ليس له دافع.
Ya ce a gaban.
من الله ذي المعارج.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana kafin mu ci gaba da karatu, bayan an gama wannan rafta da buga kwano da sauran wannan abubuwa, yanzu silin ɗin da za a yi shine kafintocin suka zo suka kawo total ɗin shi da abubuwan da za a saya da katakai da za a yi ɗan nogin da kuma shi silin ɗin kanshi da dai sauran tarkacensu dai ba zan iya karantawa inda suka rubuta da turancin nasu ba. A taƙaice dai kuɗi abinda ake nema dubu ɗari da goma sha, dubu ɗari, menene, 118,850. Dubu ɗari, kai wanda iya lissafi da yake duba wa dubu ɗari, 118,000 ko da 850. Kuma wannan kayan aiki ne bai sa kuɗin da za a sallame shi ba. Kaga dai za a nemi 200,000 kenan ko da ɗan wani abu. Wannan shine abin da ake nema, inda kuma an gama wannan insha Allah rabbi. Allah Ubangiji kai mana, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To ɗan uwa musulmi, suratu sa'ala sa'ilun, suratul Ma'arij. Wannan sura sunanta suratul Ma'arij, a cikin ta akwai ta'arujul mala'ikatu, yasa tace sunanta suratul Ma'arij. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya, bi azabin, game da azaban nan ta tashin kiyama, waqi'in, mai aukuwa. Kullun sun dage suna tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ita wannan azaba ta tashin kiyama, lil kafirina laysa lahu dafi', ga kafirai ba su da mai tunkuɗe musu wannan azaba, inji Allah. Min Allah, idan azaban ta taho, dil ma'ariji, ga ma'abocin al'arshi, ga ma'abocin girma da ɗaukaka, ga ma'abocin halittu gaba da idan Allah ya sako ta wannan azaba, lil kafirina laysa lahu dafi, kafirai ba su da mai tare musu wannan azaba. Sai ya ce mana
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Ya ce mana
فاصبر صبرا جميلا.
Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hauhawa zuwa ga Allah, war ruhu, da mala'ika Jibrilu, ilaihi ay ila Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, za a yi tashin alkiyama. Fi yawmin, a cikin wani ne, kana miqdaruhu, gurgudun yawan yini, 50,000 sanatin, kamar shekara dubu, kamar shekara dubu ne ne, shekara 50,000 kenan. 50,000 sanatin, yini ɗaya a wajen wannan kamar shekara 50,000. Wani gun Allah ya ce min mata uddun, daga irin shekarun da kuke kirgawa. Wannan rana ba ƙanƙanuwar rana ba ce, idan ta kafe sai a ga yini ta ɗaya kamar shekara 50,000 saboda musiba. Ya ce mana na'am.
فاصبر صبرا جميلا.
Allah ya ce fasbir, Annabi Muhammadu, duk gilancin da suke maka kayi haƙuri, sabaran, haƙuri, jamila, mai kyau.
Kasu zage ka karama, kasu buge ka karama, kasu ma izgili karama izgili, kar su walakanta kai dai kai kira kawai kai haƙuri ya Rasulullahi. Sabaran, haƙuri, jamila, wanda yake mai kyau, Allah zai goyi bayan ka. Yace
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
ya ce gaban Innahum, lalle su da suke maka izgili akan tashin kiyama, an ce musu tana zuwa suna gatse, yarawnahu, suna ganin wannan alƙawari, ba'idan, mai nisa ne. Allah ya ce wa narahu qariban, mu ka muna ganin sa kusa kusa. Yace mana
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن.
yawma Yawma, ka gaya musu yinin da takunu sama'u, sama za ta kasance kalmuhuli, kamar narkekkin mai, ta wofanta ba ta da ƙarfi gaba ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa takunul jibalu, duwatsu su kasance duk da ƙarfin su, kal'ihin, kamar saɓaɓɓen gashi mara ƙarfi wanda iska take ɗauka. Sai ya ce mana
ولا يسأل حميم حميما.
Allah ya ce kaga kiyama nan idan ta tsaya, wala yasalu hamimun hamima, masoyi ba zai tsaya tambayar masoyi ba. Yau kowa ta kansa ta kansa yake, uwa musulmi. Sai ya ce
يبصرونهم.
Ya ce mana
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Allah ya ce yubassarunahum, abokai da abokai din ba wai ba sa ganin juna ba, yubassarunahum, ana ganar da su juna, kowa na kallon kowa, ba sa rabuwa, ga baɗantaka ga tsakaninsu akwai daɗi. Amma Allah ya ce wala yasalu hamimun, masoyi ba zai tsaya tambaya masoyi ba. Kuma yubassarunahum, ana nuna wa juna, suna kallon junansu. Allah ya ce ya waddul mujrim, duk wani mai laifi a filin kiyama nan a nan yana buri, law yaftadi, da zai ba da fansa, min azabi yawmi izin, a fanshe shi daga yinin azaban wannan rana, ya ba da mi bibanihi, ya tattara ƴaƴansa gaba ɗaya ya ba Allah, ya ce Allah gashi ni a sake ni a kama ƴaƴana a madadina. Mala ai bala'in ba kankani ba ne. Wuta ce fa za a shiga wutan jahannama, mutum ya ɗauki ƴaƴansa ya ce Allah ga su don a sake ni. Domin yadda ake kare ƴaƴa, an taɓa ma ƴaƴa har kotu kake zuwa. Amma kaga ran nan Allah ya ce uban zai ɗauki ƴaƴa ya ba da, ya ce a kama ƴaƴansa a sa su a cikin wutan jahannama, shi a fanshe shi. Ya ce gaban
وصاحبته وأخيه.
Wa sahibatihi, miji ya ɗauki matarsa. Mala wannan abun ba ƙarami ba ne. Ya ce Allah ka kama matata a sata a wutan jahannama a madadina, ni a fanshe ni. Wa akhihi, ko ya ce Allah ga wana uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ko ga ƙani na uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, Allah ka kama shi, shi a sa shi wutan jahannama, ni a fanshe ni. Malam da Allah ka ji bala. Yace
وفصيلته التي تؤويه.
Allah bai karɓi mata ba, Allah bai karɓi ƴaƴa ba, Allah bai karɓi ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya wa ko ƙani ba. Sai ya ce to wa fasilatihi allati tuwihi, Allah ga dangi na kaf, da na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba, wannan dangi allati tuwihi su ne suke taro shi su masa taimako duk da ake buƙata a duniya. Yau ya ɗauko su na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba, ya ce Allah duka ka kama su, ni a fanshe ni daga wutar jahannama. Allah ya ce bai karɓa ba. Ya ce
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
wannan kuma ai ba danginka ba ne. Allah bai karɓi waɗanda suke dangantaka ba, sai ce wa Allah to wa man fil ardi jami'an, Allah duk wanda ka halitta a bayan ƙasa ka kama shi, dukkan halittun mutane ba dangi iya bana ba me ya haɗa shi da su? Tunda ba a karɓi naka ba, don me za ka karɓo dangin wani? Ya ce to Allah duk waɗanda suke bayan ƙasa inda halittun mutane ne, ka kama su gaba ɗaya jami'an baki ɗaya. Sun masannan yunjihi, Allah ya ce idan an karɓe su, sun mai yunjihi, sannan shi Allah ya tseratar da shi. Wato ya nuna a duniya gaba ɗaya ko shi kaɗai ya tsira shi, alhamdulillah. Don ku gane bala'in lahira ba kankani ba ne. Eh, duk duniya ta shiga wuta, kai a tsirar da kai. Abinda ayan ta nuna mana ashe kenan wannan bala'i tun daga nan duniya za a yi ƙoƙari a kare shi, ɗan uwa musulmi. Bayan ya gama wannan, Allah ya ce mana
كلا إنها لظى.
Allah ya ce kalla, ba za a karɓi matarka ba da ƴaƴanka ba da dangin iya da na baba, sannan da matarka, sannan ba za a karɓi waɗanda ma ba ka dangan me ya haɗinka da su. Allah ya ce kalla, ba za a karɓa ba.
Abin nan da ka gani ka gigice, ka ba da danginka da wanda kake mulki, ka ba da wanda ba naka ba, da ka gan shi ka gigice nan, laza ita ce wutar laza da ake baka labarin ta a duniya. Yace
نزاعة للشوى.
ita aikinta lazza in an sa mata ɗanta, nazza'atan lishawa, tana soya fatan jiki, tana soya gaɓaɓu, tana soya fiska da fatan naman fiska da fatan hannaye da kai ƙorongol take tuɓewa ta yi wa mutum. Kaji aikinta. Mala ai musifa ce wutar lazza. Ya ce mana
تدعو من أدبر وتولى.
Kasan wanda take kira ita a lahira? Ta da'u, tana kiran man adabara, duk wanda aka masa wa'azi a nan duniya ya juya baya, ya ba da bai wata walla ya juya baya. Tana neman wanda aka masa wa'azi ya juya baya, ya gudu, ya ƙi sauraron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi sauraron Alƙur'ani, ya ƙi sauraron wa'azi, to shi take nema, irin su take kira ita.
Gaskiya ne.
Kai maganin su. Ya je mana
وجمع فأوعى.
Bayan an masa wa'azi ya juya baya, Allah ya ce wa jama'a, yayi tafi yayi ta tattara kuɗinsa, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi. Allah ce bayan ya tara kuɗin, fa'au'a, sai ya killace su, ba dai mai sainin kuɗi ya fita sai shi. Ko kuna ga akwai? Ya killace su. Idan da ne sai a ce ya tona, yanzu kuma bankuna ne. Ya killace su. To ba killace wannan Allah yake magana a hikiman wannan ayan ba, a'a, wa mana a haƙƙan lahi da ya killace su sai ya hana haƙƙin Allah. Ba ciyarwa na yau da kullum, babu zakka, haƙƙin Allah ya ya killace su ya shiru. Ya ce mana
إن الإنسان خلق هلوعا.
Irin waɗannan mutane shine wutar da za ta ke kira. Innal insana, lallai mutum, khuliqa, an halicce shi da wani irin yanayi, halu'a, ga kwaɗayi ga rowa. Abu biyu Allah ya masa, ga kwaɗayi ga kuma ɗan karin rowa ba. Yana so ya samu amma bai son ya ba da. Shine kalmar halu'a ta kulla kafin aje manu'a. Yace mana
إذا مسه الشر جزوعا.
idza masahu sharru, idan sharri ya shafe shi, rashin lafiya, talauci, shiga halin ƙaƙanakai, jazu'a, mai yawan kosawa ne. Ya Allah na Allah ka ce Allah ka bani lafiya, mai yawan kosawa ne, yana kai kuka inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
وإذا مسه الخير منوعا.
wa idza masahu alkhairu, amma in alheri ya same shi, ga lafiya, duk inda aka taba aka danna kuɗi suke zuwa mana, abin da ake nema ya samu. To idan ya je a irin wannan manu'a, mai ɗan karin ruwa ne, mai hana alheri ne, sai dai ya zauna a haka. Ya ce mana
إلا المصلين.
yan uwa musulmi, wanda baya cikin irin wannan takaici, wanda baya cikin irin wannan bala'i, illal musalli da sai masu sallah wanda sallar su take karbuwa. Ya ce musu
الذين هم على صلاتهم دائمون.
alladina hum, waɗanda su ala salatihim, akan sallolinsu da suke yi, safi a sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, da'imuna, suna yin ta a dawwame, babu sallan da take wuce su. Allah ya faɗa musu lokatanta a cikin Alƙur'ani, ba sa yadda lokacin ya wuce su. Sannan ba sa wasa da ita, ‘yan uwa musulmi, kuma sannan ba sa yanke ta yau gobe su yi wata, jibi ba su yi wata ba. A'a, su da'imuna, sun tsare ta, hafizuna, sun kiyaye ta, ala hududiha, akan haddodinsa, ‘yan uwa musulmi. To wayannan ba sa shiga wannan bala. Yace
والذين في أموالهم حق معلوم.
wallazina hum, sune wayanda su fi amwalihim, a cikin dukiyarsu da Allah ya ba su, haqqun, akwai wani haƙƙi, ma'alumun, sananne, ita ce zakka.
Gaskiya ne.
Domin shi zakka a cikin sadakoki shine haƙƙun ma'alumun. Amma irin Alaji na zo akwai mai sallama ya huɗu, Alaji ya je ban yi girki ba, ka cire dan wani abu ka bashi ya tafi, ko ka gamu da gurgu ka tafi ka bashi, ko a'a wasu suna neman taimako ka ɗauka ka basu, ko a'a ka ga wani ya tagayyara ka zo ka fudda shi a matsala. Wato sadakoki na yau da kullum wayannan to ba haƙƙun ma'alumun ba ne, ana so ka yi su kuma Allah ya umurce ka ka yi su. Amma haƙƙun ma'alumun shine wanda in ka yi sallah ta yi kyau, ka yi azumi ya yi kyau, aikin hajjinka ya yi kyau, biyan iyayenka ya yi kyau, tsare dokokinka ya yi kyau, Shi haƙƙun ma'alumun ne baka yi ba. To in an zo shiga aljanna Allah zai daɗe ka akan wannan haƙƙi. Shine haƙƙin lahi. Baka yi ba, to Allah zai daɗe ka. To idan ya daɗe ka, sai a saka a cikin kamfanin waɗancan da suratul tawbati take faɗa, wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Sai a ce masa to ai ga ƴan uwanka can waɗanda suka tara dukiya na zinare da azurfa, amma na yi na yi na yi su ciyar domina, wala yunfiquna fi sabilillahi, sun ki su ciyar da ita domin Allah. Fabashirhum bi azabin alim. Ga su can an musu albishir, an tara su suna da azaba mai radadi. Sai a ce wannan mutum ai mutanen ka kenan can zaka tafi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a ce hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Kuma ba wai haka za a bari ga dai dukiyar ka baro ta a duniya, amma Allah ya ce za a narkar da ita. Can ana amfani da ita kuma ma an yi, amma Allah ya ce za a narkar da ita. A ina za a narkar da ita? Allah ya ce fi nari jahannama, cikin wutar jahannama za a je a wutar jahannama za a narkar da ita. A zo a manna musu a goshinsu jibahuhum wa junubuhum da gefensu wa zuhuruhum da bayansu, an ta manna musu wannan bala'in wannan dukiya. A ce idan sun nemi kururuwa a taimake su, a ce a'a, haza ma kanastum li anfusikum, wannan abun da kuka tara wa kanku ne a duniya ba ku komi da shi ba. Fadhuqu, ku dandani azaban ma kuntum taknizuna, ko ku dandani azaban abun da kuka taskance kuka ibayarwa. To ina amfani wannan ƙarshe, yan kwa musulmi? Sai ya ce mana
الذي وللسائل والمحروم.
Idan sun cire haƙƙun ma'alumin, ita ce zakka, suna ba lissa'ili wanda ya zo ya ce Alhaji a taimaka mana, masu zuwa kenan, Alhaji in an cire zakka a taimake mu, ko kuma mun zo a taimake mu, Allah ya ce ɗauki cikin zakkan nan ka ba su. Wal mahrum, da mahrum waɗanda su ba su da shi amma ba za su iya zuwa su zo su roƙe ka ba, kai ne zaka ga ya dace bari ka ɗauka ka je ka kai musu. Waɗanda su ga sunan suna buƙata amma wani ba zai iya zuwa ya ce Alhaji ba ni. To irin waɗannan su za ku bai wa ɗan uwa musulmi. Idan ka je suratul tawbati din, to za ka karkare maka ƙarshen waɗanda ya kamata mutum takwas aka ware wanda za a ba su zakka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
والذين يصدقون بيوم الدين.
Wallazina, su wayannan mutane su ne yusaddiquna, suke gaskata imaninsu bi yawmiddini, da ranar sakamako. Sun yadda sun yi imani har a zuciyarsu za a mutu, ƙasa ta cinye mutane su diddige, sannan a dawo musu da sabon ransu, sannan kuma a tada kiyama a yi hisabi, a kai ɗan aljanna aljanna, a kai ɗan wuta wuta. Wayannan mutane sun yadda da wannan tun daga nan duniya. Sai ya ce mana
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Wallazina hum, su ne wa'anda su tun a nan duniya min azabi rabbihim, dangane da azaban ubangijinsu da aka faɗa, akwai jahannama, akwai kaza, akwai kaza, mushfiquna, sun cika da tsoro, kullum a cikin halin kare kansu suke daga wannan azaban jahannama a duniya. Yace mana
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Allah ya ce gaskiyansu ne ai, inji Allah da kansa ya ce inna azaba rabbihim, ai dama azaban ubangijinsu ghairu ma'amun, ba abun amincewa ba ne, su dage sai ta kare kan nasu, inji Allah. Ya ce mana
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum, su ne su kuma lifuruji, dangane da farjojinsu, mazansu da matansu, hafizuna, sun kiyaye, ba ta saduwa sai da mijinta, baya saduwa sai da matarsa, sun kange wannan ɗan uwa musulmi. Yace mana
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
In kaga sun sadu da wata mace, to illa ala azwaji, sai akan matansu da suka biya sadaki, au ko kuwa ma malakat aymanuhum, abunda hannunsu na dama ya mallako tsakanin yaƙin kafure da musulmi. Idan musulmi sun ci nasara, an ci galaba kan arna, an kamo bayi, su ne ku yangu. To sai dai wannan kuma inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fa innahum a'asu, idan sun sadu da matansu, sun sadu da kuyangunsu, ghairu malumin, ai ba abun zargi ba ne. Yau don kai jima'i da matarka sai a zarge ka?
Ka yi jima'i da kuyanganka sai a zarge ka? A ghairu malumin. Allah da kansa ya ce wannan ba abun zargi ba ne. Ya ce mana
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman ibtagha, amma duk wanda ya bidi ya nemi wara a zalika, koma bayan matarsa, koma bayan kuyangarsa, Allah ya ce fa ulaika, to taron irin waɗancan su kuma humul aduna, su ne wanda suka tsallake iyakan Allah inda Allah ya ajiye su, sun yi ta'addanci. Sai ya ce mana
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Malam, kuna jin ɗan aljanna dai Allah na lissafawa ko? Wallazina hum, su ne waɗanda li amanatihim, ga amanonin da aka ba su ta kowane irin hali, wa ahadihim, da alƙawara da aka kulla da su, ra'una, suna kiyaye, ba su cin amana, ba sa karya alƙawari. Yace
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Wallazina hum, su ne dai waɗanda su bi shahadatihim, dangane da shaidodi da ake kiransu, wani zo ka mana shaida, to in sun je qa'imuna, suna tsaye domin Allah, suna ba da shaida domin Allah, ba sa shaidan zur. Yace mana
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Kaji an maimaita sallah ba don muhimmancinta. Wallazina hum, sune waɗanda dai ala salatihim, akan sallolinsu da suke yi, yuhafizuna, sun kiyaye ta, sun kiyaye ta tsaf. Ɗan uwa musulmi ba sa wasa da sallah. Sai ya ce mana
أولئك في جنات مكرمون.
Ku tsaya ku ji bayanin mai aljanna wanda ya mallake ta. Ula'ika, Allah ya ce da kansa, irin waɗancan mutane da aka siffanta a yanzu masu siffofi mai kyau, in ana tada kiyama ba su da matsala, fi jannatin, tuna cikin gidajen aljanna. Kuma a cikin gidan aljanna, malam, ku ji abin da Allah zai musu. Mukramuna, ana girmama su. Mukramuna, ana miye ma'ana mukramuna? Ku dubi shugaban kasa in zai zo ziyara, ku dubi gwamna in zai zo ziyara, ku dubi wani minista in zai zo ziyara, malam, wasu sai an dake su. Haka ne ko ba haka ba? Wai kar a tsare masa, wasu sai an buge, ana dukan su ma suna yiwo gaba. Su bukatan su sai sun ga wannan mutumi. Duka da bulala malam, ko ba ku taba gani ba? Ana duka, ana tsarewa, malam, wani ne yake so ya wuce, ake so a gan shi. Wannan shi ake kiransa mukramuna. To su wayannan mala'iku suke musu, mala'iku suke musu. Darajar nan da kuke neman ta a duniya, ai a can take. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, wa idza ra'aita, kai da ka da filin kiyama, idan ka daga ido ka kalla samma a can din, samma na can ne, ra'aita na'ima, Allah ya ce ka gama ganin ni'ima, wa mulkan, ka gama ganin mulki kuma kabira, babba ba irin nan. Dan aljanna, kaga dan aljanna yana da gidajen sama, dan aljanna yana da jiragen hawa inda yake shiga ya sauka. Dama an ce aljannan ardu has samawati wal ard, fadinta ya kai sammai da ƙasa. To shi za a kure ta? Duniyan ma da aka aje mun kure ta ne? Jirgi ya hau ya tafi ina ne, duk nisan duniya bai kure ta. To kowane dan aljanna da gidajen sama shine suka ce alhamdulillahi alladhi menene sadaqana wa'adahu wa awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u. Suka ce fa ni'ma ajrul amilin. Mun gode wa Allah, ya cika mana alƙawari, ya zaunar da mu ga jiragen sama mu hau, natabawwa'u min al-jannati, mu sauka anan a gidajen aljanna mu yi nan haythu nasha'u, duk inda muke so mu sauka. Allah ya ce ku yi santin ku, fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Ayi aiki a ji a samu wannan in kiyama ta tsaya, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Yanzu a irin wannan daɗi da irin wannan daraja dai da Allah ya faɗa yanzu, wanda kowa yana kuɗin irin wannan daraja, fa malil ladina kafaru, to me yasa ku kafirai ibalaka a gabanka muhtiina suke tashi suke gudu kana wazi, su ba su so kenan? Yace mana
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Annabi, kaga sun tashi suna barin wajenka, anil yamin wasu su yi dama, wasu anil shimali wasu yi hagu, izin jama'a jama'a suna silalewa suna barin wajen wa'azinka annabi. Kenan ba sa bukatan wannan. Yace mana
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
A irin wannan mugun halin, malam, ke Allah ke tambaya, a Irin wannan mugun halin a ya tsama kullum ri'in minhu, kowane mutum daga cikinsu yake kwaɗayi yana so an yi dokara jannata na'im, a irin wannan a shigar da shi aljannar na'im. Dan za ta shiga gidan kakansa ne? Ina sai an yi wannan. Sai ya ce mana,
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Kalla, ai mutane da sun gane, in ji Allah, inna mu Allah khalaqnahum, mu muka haluce su, wa mimma ya'lamuna, daga abun nan da suke sani, shine digon mani. To don me za su mana tawaye? Yace mana,
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Akan mi? Akan mi?
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce idan ba su yi taitayin su ba, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ni Allah bana rantsuwa da ubangijin mafudan rana da kaina ma bana rantsuwa da kaina na tashi aiki, ala an mubaddila khairan minhum, a bisa mu mutsuke su mu canza wanda suka fi su alheri, kuma idan mun zo kashe su mu kawo wanda suka fi su alheri, wa ma nahnu bi masbuqina, mu Allah ba wanda za a tsere mana ba. Ko ka saba gudu kana tserewa, Allah ce mu ba wanda ake tserewa ba ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace mana,
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Fadarhum, annabi ka ƙyale su, su yi ta gudun qur'anin naka, su yi ta gudun wa'azin naka, ya kudu su je su yi ta kutsawa abin da za su kutsa, wa yal'abu, su je su yi ta shagala, su ta wasan su, suna cikin wannan hidima, hatta yulaqu yawmahum, har a gama su da wannan yinin nasu, alladhi yu'aduna, wanda ake musu alƙawari. Ba su yi tsammani ba sai a ce yau ta tsaya, babu tsumi, babu dabara, babu gyara. Yace mana,
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون.
Yawma, yinin da abin zai auku rannan, yakhrujuna min al-ajdathi, yakhrujuna min al-quburi, za su riƙa fitowa daga cikin kaburbura, sira'an, da sauri, da sauri ake fitowa, ƴan uwa musulmi, ka annahum, kace su in sun fito daga kaburbura suna tafiya inda aka kira su filin kiyaman nan, ila nusubi yufiquna, kaman an kafa musu wani abun folle a ce ayi tsere, duk wanda ya tabo miliyan 30. Aka ga za a yi banke banke. Allah ya ce kamar haka za su yi gudu su tafi wajen. Sai ya ce mana,
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Ya ce,
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
A wannan rana, khashi'atan absaruhum, idanuwansu sun kaskanta, ido ya rena fata, inji Bahaushe. Tarhaquhum dillatu, walakanci da kaskanci ya riga ya ci musu, ya kama su. Zalika, sai a ce ai wancan al-yawm, yinin nan ne, allazi, wanda kanu, kuka kasance a duniya, yu aduna, ake muku alƙari, ai shine aka gama ku da shi yau, yau babu zaman lafiya. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Ya ce mana, Suratul Ma'arij ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ka gafarta mana. Wanda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Nuh, wata sura da ta ce ita suratul Nuh sunanta, domin farkon tashin ta mata ce inna arsalna nuha. Sannan akwai Nuhu, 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 Nuhu. In kun je makaranta za su saka an ambaci Nuhu sau kaza. Yau tambaye su. Don haka da ta zo ta ce suranta suratul Nuh. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Inna, lalle mu Allah, yanzu ana so a ba annabi labari, labarin annabi Nuhu alaihi salam, don an yi annabi Nuhu, an aiko shi, annabi Muhammadu baya duniya. Yau balle mu Allah ke bashi wannan tarihi, mu kuma ta ƙarƙashin muke samun ma mu ji wannan tarihi. Allah ya ce inna, lalle mu Allah, arsalna nuha, mu ne muka aiko Nuhu, shi ne annabi Nuhu alaihi salam. Mun aike shi ila qaumihi, zuwa ga yankin jama'arsa kawai. Kaji inda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kere sauran annabawa. Darajar annabi Nuhu, amma ila qaumihi, zuwa kantarin su, iya area sa kawai aka aike shi. Amma war rasulu sallallahu alaihi wasallama ila nasi kafatan. Shi kuma annabi duk duniya gaba ɗaya.
Babu annabin da aka taɓa bashi duniya, gabashinta iya ƙarshen duniya, yammacinta iya ƙarshen duniya, kudancinta iya ƙarshen duniya, arewacinta iya ƙarshen duniya, sai Annabi Muhammadu a ɓangaren wa'azi. Ba taɓa yi ba sai Annabi Muhammadu. Malam, kaji daraja da mu'jiza na Annabi Muhammadu. To yake faɗa masa, mun aiko Annabi Nuhu amma ila qaumihi. Muka ce ma Annabi Nuhu, in ka je wajen mutanenka, an anzir qaumaka ya Nuhu, ka gargaɗi mutanenka Annabi Nuhu, ka ce wanda ya bi ka akwai aljanna, wanda ya ƙi binka akwai wutan jahannama. Shine gargaɗi. Min qabli, ka ce su bi ka kafin an ya'tiyahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta zo musu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Annabi Nuhu ya fara umarnin Allah. Qala, ya zo ya kama wa'azi, ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum, lalle ni a gare ku, nazirun, mai gargaɗi. In ba ku bi ni ba, Allah ya ce akwai wutan jahannama. Kuma mubinun, mai bayyana muku gargaɗi, ai mubayyinukum, mubayyinu lakum bi luqatikum allati tafhamunaha. Nazo ina bayyana muku da yaren ku wanda kuke ji. Ba za a ɗauki an yamuri akai cikin Larabawa a ce yi wa'azin yamuri, ba za su ji ba. To ina bayyana muku da dukkan ku wanda kuke ji, yaren mu iri ɗaya. Yace mana,
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Umarnin da ya fara basu daga Allah, ya ce an ibudullaha, Allah ya aiko ni ya ce in gaya muku ku bauta wa Allah, wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku kada tashi, kar ku hada shi da koma, wattaquhu, ku kiyayi azabansa, wattaquhu, ku ji tsoron sa, wa atiuni, ni kuma Nuhu ku bi ni, fi ma amartukum bihi min Allah, cikin abun da nake umurtan ku daga Allah. Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah sa haske a cikin neman da ake baka Qur'ani. Yace mana,
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Annabi Nuhu ya ce musu, idan kun ji tsoron Allah, kun kaɗe tashi, kun bauta masa, kuma kun bi ni cikin abin da nake umurtan ku daga Allah, jawabin din ya gafir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku dukkan kurakuranku da laifin. Ranar kiyama sai shiga aljanna. Kuma wa yu'akhirkum, Allah zai jinkirta muku ila ajalin, zuwa wani lokaci musamman wanda aka ambata. Ba wai jinkiri an baka shekara 10 a duniya, in kai abun kirki Allah ya ƙara maka 5 ba. A'a, yu'akhirukum bila azabin wala iqabi. Zai jinkirta muku kai wannan ajalinku ba tare da ya muku azaba ko ya sauka muku da bala'i ba. Abinda ake nufi ba wai ƙarin kwanaki, kwanaki kan Allah bai ƙarawa ko annabi ne inda sun ƙare. A zai jinkirta muku bila azabin wala bala'in wala iqabi. Ku ta rayuwanku, ya ta baku alheri, kuna cikin nishadi har ajalinku ya zo ba tare da ya muku azaba ko ya saukar muku da girgizan ƙasa ko kuma ya saukar muku da kifewan ƙasa ba. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, inna ajalallahi, a ajalin Allah kan na mutuwa, idza jaa, in yazo, la yu'akhkharu, ba a jinkirtawa dan adam, ko annabi ne ko ba annabi ba, in dai yazo. Ashe jinkirin za a muku jinkiri, a dage muku musifu, ku yi ta rayuwar ku har ku kai wancan inda Allah ya ɗeba muku. Ɗan uwa musulmi, law kuntum ta'lamuna, da kun kasance kuna sanin haka, ai la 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 da kun bi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace mana,
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Yace mana, Allah ya ce ma Annabi Nuhu an anzir qaumaka, gashi nan yazo yana ta gargaɗin yayyai. Wannan shine wa'azinsa na farko. Gaba ɗaya da ya musu wannan wa'azi na farko suka ji shi, malam, sai suka ɗauki tufafinsu sai suka rufe kansu, suka toshe kunnuwansu, suka ce ka yi ka gaji. Ba wanda ya saurare shi. Ƙala, sai ya kai ƙara wajen Allah, ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni da autu qaumi, kamar yadda kace an anzir qaumatu, ni na kirayi mutanen nawa, nayi musu wa'azi lailan, nayi diddire, wa nahara, nayi da rana, amma Allah falam yazidhum du'ai, wa'azin nawa da na dare da na rana bai kare su da komai ba illa firara, sai dai gudu su kai.
Malam, kaji abin da annabawa suka gamu da shi. Yace mana
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم.
Dan adam.
جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Allah na tausayinsa baya tausayin kansa. Allah, annabi Nuhu ya ji gaba da kai ƙara ne, ya ce wa inni ni Nuhu ya Allah, kullama da autu, ko da yaushe na zo na kiraye su, na yi wa'azi, na yi wa'azi, litaghfira lahum, don su samu ka gafarta musu. Allah, ga abin da suke ne, ja'alu asabi'ahum, sai su ɗauki ɗan yatsunsu sai su sanya su fi azanihim, a cikin kunnuwansu. Wastaghshaw thiyabahum, sai su ɗauki rigunansu sai su rufe akan kawunansu. To da Allah ina za su saurare shi? Allah ce na yi, na yi, amma wa asarru, sun doge kan abin da na same su, sun rantse sun ce ba za su bari ba. Wastakbaru, sun yi girman kai, istikbaran, girman kai na ƙarshe. Allah, kaji abin da suka annabi ya ce.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Allah, annabi Nuhu ya ce thumma, sannan bayan wannan wa'azi da musu dare da rana, inni da autuhum, Allah ni na dai na musu wa'azi jiharan ko a bayyane da ranar Allah na bisu har kowa inda yake inji ina wannan wa'azi.
نعم.
Shi yawo yayi ta yi ma har kasuwanni. Yace mana
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Ya ce ma Allah da na tabin su wuraren su wuri wuri da ranar Allah, ije iyo wa'annan, ije iyo wa'annan, sai ta zagin sa ana jifa ba. Duk Qur'ani ya ba da lafiya, in ya je dariya ake masa, a ce gashi nan ya zo, a ce mahaukaci ne yana yawo. Yace sai da ya bi su da rana wuri wuri inda suke. Thumma, sannan ya ce wa Allah, inni ni Nuhu ya Allah, a'lantu lahum, na musu wa'azi a bayyane, wa asrartu lahum, kuma na musu a asirce. Idan daga manyan mutane ne muhimmai waɗanda su ne waɗanda suka zo suka ce kana so mu saurare ka, ka zaunar da talakawa marasa komi, ka ce mu zauna tare da su mu saurare ka, ashe ba ka so mu saurare ka. Yi ƙwarai da kai, suratul Hud ta ba da labari, annabi maka wata baka lardar ma zo mu zauna da kai, kana tare da talakawa ba su da mulki, ka ce mu zauna wuri ɗaya mu saurare ka. Annabi Nuhu ya ce da suka faɗa min haka, wa asrartu lahum, sai na bi su a asirce, wanda daga duk babban mutum ne in je daga ni sai shi, masa wa'azi, masa wa'azi ya Allah, israran a asirce ba wanda ya sani. Amma ya ce
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Wa qultu astaghfiru rabbakum, Allah sai nace musu ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu lalle shi Allah kana ya kasance gaffara, mai yawan gafara ne. Ku bi ni kan wa'azin nan, Allah ya gafarta mu. Yace
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Idan kun bi ni kan wa'azin nan kun yadda, yursilis samaa alaikum, Allah zai sako muku sama. Malan kajo ta balagan kuma. Allah zai sako muku sama, Allah zai aiko muku sama. Yo in Allah ya sako sama kan ai mutuwa za a yi. Ashe Allah zai aiko muku ruwan sama, sai aka ki ambaton ruwan, aka ambaci sama mai kunsan ruwa. Wannan balaga ce daga cikin balagan Alƙur'ani. Allah zai sako muku ruwa a kanku kuma midiraran a maimaice, bana ya muku, baɗi zai muku, baɗin can ba zai, baɗin baɗa, amma kai tun da aka haife mu ba taɓa tsallake damana ba. Mu dai a shekarunmu, ban san irin su baba ba can. A mu dai a nan ba taɓa tsallake ruwa ba, tun da aka yi duk shekara sai an yi ruwan nan. Shi ne midirara, ku samu abin da za ku shuka, ku samu abin kullum haka Allah yake mana. Kuma ruwa mai albarka ma wanda ya fi na yanzu. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka ya
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Bayan ya sako muku ruwa a maimaice mai albarka, wa yumdidukum bi amwali, kuma zai kare ku da samun dukiya. Ba da shi kenan ba matsala kenan ba. Zai kare ku da samun dukiya, wa banina, da ƴaƴan zai ba ku kai, wa yaj'al lakum jannati, zai sanya muku gonannaki irin na zamani. Ka je ka ga lambuna malam, babu ƴaƴan itacen da babu malam, ga bohol bohol, ruwa na sako a cikin wannan gonaki malam. An yi haka a wannan Najeriya ba. Kafin a taka Allah, Allah ya taka mutane, ya mutsuke komi, noman ma ya hana, an taka Allah. Yau a daina mamaki, Allah aka taka, duk wannan bala'i Allah aka taka wallahi.
Ya haluce mu, yace littafi Qur'ani ya turo mana. Aka ce in ka riƙe Qur'ani kai kafiri ne. Akwai faɗan da ya wuce da Allah tsakanin wannan? Kuma shi kadai ya turo, bai turo na biyunsa ba balle a ce a canza. Shi din da ya turo. To an samu masu jara'a marasa kunya, wayanda ba su ga girman Allah ba, ba su ga girman Annabi Muhammadu da aka ba Qur'anin ba, ba su ga girman maganar Allah ba, suka ce idan ka riƙe Qur'ani shi kaɗai kai kafiri. Ku ce Allah ba, ku ƴaƴansa ne? Ya bar ku ku yi noma? Ya bar ku ku yi abu ya tafiya daidai? Ya bar ku daga Kaduna ku je Abuja? Ya bar ku daga nan ma iyafar ma ya hana zuwa? An taka shi ne. Allah bai saba alƙawari, yace man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min, yace fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan. Yanda na aiko muku idan kun riƙe kuka yi haka, yace wallahi zan kare ku, za ku yi rayuwar da ba wanda isa ya taba ku. Rayuwa mai kyau. To an isa ce ba taba Allah ba ɗan uwa musulmi? Eh? An isa masu karatun Qur'ani ba farautar su aka yi kaman naman daji ba?
Gaskiya ne.
Naman daji da bindigu da tear gas ana jefa su da su da allunan su. Kai Allah ya bari mu ba yayan Allah ba. Allah ba zai bari ba. Kuma akan Qur'ani aka yi shi, akan littafin sa aka musu. Ba su zagi kowa ba, ba su saci kayan kowa ba, ba wanda suka yi wani abu. Me dalili? Kuma Allah ya bari? Allah baya tsoron mutane. Shi Allah ya ce in dai an yi wala dum musibar shi yake kawo ta ai. Idan musibar ta zo wa ake roƙo? Sai ya dage ta. Ai shi ke sako ta, shi ke dage ta. Ɗan uwa musulmi, to tun da kaga haka a bala'i ne aka jawo. Muna roƙon Allah ya kare mu da wannan bala'i. Allah zai da mana shi. Yace mana Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sanya muku koramu suna ta gudu, noman rani ya zama babu iyaka mana a wadata.
ويجعل لكم أنهارا.
Yace mana
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Malakum, me ya same ku ya ku mutane, la tarjuna lillahi wa qara, ba kwa neman natsuwa zuwa ga Allah. Ku saurari littafin sa mana ku natsu ku ji me yake so me baya so. Yace mana
وقد خلقكم أطوارا.
wa qad haqiqa kuma ku kun sani shi Allah ya sani, khalaqakum kun sani Allah shi ya halice ku a dawaran nau'i bayan nau'i. Daga digon mani ka dawo gudan jini aka rataye ka mahaifa, daga digon jini aka dawo da kai madugatan tsoka, daga nan aka hudda kashi sun malaka su halahama, aka tufatar da kashin nama, aka dungula ka ka zama dan biri ƙarami, aka jefo ka duniya. Shine a dawara daga nau'i zuwa nau'i har ka zama dan dunkulallen mutum, mutum ba mutum ba, biri ba biri ba, aka jefo ka duniya. Ka tashi ka girma, shine zaka ja da Allah. Yace mana
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
yo ba kuma ƙananan halittu ba, alam tarau ba ku gani ba ne, kun ko ba ku gani ba, walam tuqbaru fil qur'an, ba ba ku labari a cikin qur'ani ba, kaifa kaga yaya khalaqa sab'a samawati, yanda yaya ma Allah yayi halicci sammai guda. Kai ka san da halittanka da halittan sammai guda, kai ka san sammai bakwai yafi wahala.
Gaskiya ne.
Yafi wahala. Allah bai faɗa ba ne, a antum ashaddu khalqan am ku ne mafiya wahalan halitta ko saman bakwai? Haka Allah ya indi Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
waje alal qamara fihinna nuran, da Allah yayi sama da ƙasa din gaba ɗaya sai ya sanya a cikin sammai bakwai alqamara, ya sanya wata fihinna a cikin sammai din nuran, ya zama haske mai sanyi. Duk zafin farin wata, duk haskenta ba za ka ce ya kona ka ba. Kaji da suka ba shine ya zama nuran, haske mai daɗi. Waje ala shamsa, sai ya sanya rana kuma a cikin sammai din siraja, ya sama sirajan wa haja mai tsananin haske, wanda ita in dai ta fito in baka ɗauke kujeranka ka ƙaura ba, a je a duba an jima za ka fara zurfa, ta fara ƙona ka. Haji bambancin su. Ya ce mana
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
wallahu Allah ne fa ambatakum, ya tsiro da ku minal ardi, daga ƙasa. Kaji ma daga ƙasa muka jiro. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabi. Allah yana so ya wai ya ce kakanmu ƙasa aka mulmula aka gina, sannan muka zama daga digon mani.
Shine Allah ya ce wallahu, Allah ne ambatakum, ya tsiro da ku, minal ardi, daga ƙasa, nabatan, tsirarwa, ga kunan muna yawo a bayan ƙasa. Yace
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Kuma sannan yu'idukum fiha, idan kwanan ku ya kare, Allah cikin ƙasar zai mai da ku. Idan kiyama ta tsaya, wa yukhrijukum, zai fito da ku daga ƙasar, ikhrajan, fitowa babu wanda zai makale, kowa sai ya fito. Na'am.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Bayan ya muku bayanin sama da abun da ta kunsa, yace wallahu, shi Allah ne, ja'ala lakumul arda, ay khalaqa lakumul arda wa ja'ala lakumul arda, ya halicci kasan ya sanya muku ta bisa'an, ga ta nan a shimfiɗe. Kai tafiya a cikin ta, ka tsuguna a cikin ta, wani gumma in ka je daji a kanta za ka yi kashi. Haka ne ko ba haka ba? Ka karta ta, kai noma, kai gini, kai kasuwanci, kai kiwo akan ƙasan da Allah ya ce ga ta nan na shimfiɗa muku ita. Yace
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Litasluku minha, don ku shiga a cikin ƙasar, subulan, hanyoyi, fijajan, masu faɗin gaske. Dubi hanya daga Kaduna zuwa Abuja nan, dubi hanya daga Kaduna zuwa Kano, dubi hanya daga Kaduna zuwa Lagos. Hanyoyi ga sunan a shimfiɗe, fijajan, masu yalwa, inji Allah, ku ta shiga ta fitan ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Allah, wannan wa'azi da Annabi Nuhu yayi bai isa wa'azi ba ga mutanensa da kuma mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Annabi Nuhu alaihi salam, qala Nuhu, Annabi Nuhu yace rabbi, ya ubangiji na, innahum, lalle su mutane na, duk ƙoƙarin wa'azin nan da nayi, a sauni, sun saba mini, sun ce ba za su bi ni ba. Wattaba'u, da nayi wa'azin ma maimakon su bi ni sai suka bi wani ƙato, wanda wannan ƙaton da suka bi shi da babban su mai bautan gunki. Mallam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wanda in an tada kiyama da dukiyansa da ƴaƴansa ba za su kare shi da komai ba sai asara, shiga wuta. To shi mutane na suka bi, inji Annabi Nuhu. Yace mana
ومكروا مكرا كبارا.
Annabi Nuhu ya ce wa Allah, mutane na wa makaru, sun shirya mini makirci, makaran makirci, kubbara, mai girman gaske. Ƙarshe suka dunkule suka yi mitin, suka ce Annabi Nuhu in ba kashe shi aka yi ba, ba za a huta da wannan abun nasa ba. Sai ya ce mana
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Ya ce mana
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Bayan sun kulla masa makirci, sun yi alkawari a junansu, sun yi rantsuwa lalle za su kashe Annabi Nuhu. Wa qalu, sai suka ce ma junansu kafin a tashi daga mitin din, to ku kuwa la tadharunna alihatakum li wa'azi Nuhi, kar ku yadda ku bar gumakanku don wa'azin Nuhu, don kafin ya zo ma ya same mu akai. Wala tadharunna Wadda ko Wudda, in mun koma tsangar Wudda, kar ku bar wannan gunki mai suna Wudda don an gaje shi iyaye da kakanni. Wala Suwa'a, kar ku bar gunkin nan mai suna Suwa'a don an gaje shi iyaye da kakanni. Wala Ya Gusa, kar ku bar Ya Gusa, katon gunkin nan da aka gada tun iyaye da kakanni. Wa Ya Uka, akwai Ya Uka, shi ma katon gunki ne na iyaye da kakanni, suna horon juna, kar ku yadda ku bar gumakan nan. Wa Nasara, da shugaban nasu, balle shugaban su gaba ɗaya Nasara. Malam, kaji nasihan banza, wai kasu bar wayannan gumaka don wa'azin Nuhu. Sai Allah ya ce wa qad adallu kaseera, haƙiƙa gumakan da suka lissafa nan, Allah ce sun ɓadda mutane da yawa, mahaukata. Wala tazidi zalimina, Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi Nuhu yace Allah wala tazidi zalimina, karka ɓata wa wayannan, karka ƙara wa wayannan mutane azzalimai illa balala, sai dai bata. Wannan aya ta auku lokacin da Allah ya faɗa masa a Suratu Hudu, yace Annabi Nuhu, wannan wa'azi da kai shekara 1000 ba nawa ba 50, illa 50 aman. To daga yanzu lan yumina min qaumika illa man qad amana. Daga yanzu ba mutum ɗaya da zai sake imani da kai sai wanda suka riga suka yi imani na farko. Su ma wanda suka yi imani da farko, Suratul Hud tace wa ma amana ma'ahu illa qalilun. A shekarar 1000 sai ɗan kaɗan suka yi imani.
Kuma daga su Allah ce da ba wanda zai sake imani. To anan ne Annabi Nuhu ya ce to in dai haka ne ya Allah, wala tazidiz zalimin, karka ƙara wa wayannan azzalimai yanzu komai illa balala, sai dai halaka, sai dai azaba. Shine balala ana. Yace mi?
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ya ce mu ko da muka tashi mimma khati'atihim, saboda tabka wayannan kurakurai da suka yi, da muka tashi uguri sai muka nutar da su a ruwa, muka saukar da ruwan tufana da na sama da na ƙasa, aka ɗauki Annabi Nuhu da jama'a sa a jirgi, su muka nutar da su. Bayan an nutar da su, fa udkhilu, sai aka shigar da su naran wuta. Kiyaman bata tsaya ba, balle ai hisabi a sa, amma Allah ya ce an shigar da su. Bisigatil mali liwuqihi la mahalata, don kar mai shakkan mutanen Annabi Nuhu za su shiga wuta ya shakka. Kawai ya nuna kamar har an sa su, mai shakka ya kare. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Allah ya ce da nazo sa su a wutan, da na kawo nutar da su a ruwan, da ya kuka da nasara da ya gusan nasu, ba wanda ya sai zai kare su, ba wanda ya isa hana a sa su a wutar lahira, ba wanda ya isa ya hana a nutar da su a ruwan ya kashe su. Ya ce mana
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Wa qala Nuhu, Annabi Nuhu alayhi salamu sai ya ce, rabbi ya Ubangiji na, tunda ka riga ka gaya mini lan yumina min qaumika illa man qad daga yanzu ba mai sake imani. Annabi Nuhu ya ce to ga roƙo na zuwa gare ka ya Allah, in dai haka ne. Rabbi ya Ubangiji na, la tazar alal ardi min al kafirina, dukkan kafirin nan karka bar wani kafiri a bayan ƙasa. Dayyara wanda ake kiransa dayyaru, magidanci. Duk wani magidanci kafiri ka hallaka shi, inji Annabi Nuhu. To me amfanin su? Yace mana
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu ya ce wa Allah, innaka lalle ka Allah, in tazarhum, in ka bar su suka ci da rayuwa da haifayya, wannan ya haifu, wannan ya haifu, tunda ka ce ba mai sake imani, yubillu ibadaka, za su bar da bayinka na kware. Kuma idan ka bar su suna ta auratayya, suna ta haihuwa, tunda ka ce lan ba mai sake imani, kenan wala talidu nan gaba, wala yalidu nan gaba ba za su haufi kowa ba illa fajiran, sai fajiri kafir. To me amfanin su? Annabi Nuhu ya ce ka halaka su Allah, kafara fajiri kaferi za su yi ta haihuwa, don haka ka halaka su a huta. Allah ya kawo ruwa ya nitsar da su. Ya ce mana
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات
Ya ce mana
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Shikenan ya yi roƙo, Allah ya karɓi roƙon. Allah ya gayyaci ruwan sama da na ƙasa, Allah ce falta kalba'u, ruwa ya game muka gama da su. Sai ya dawo kan muminin da suka zo suka yi imani da shi kalilan ɗin nan. Ya ce rabbi gifirli, ya Ubangiji na ka gafarta mini, wali walidayya, ka gafarta wa mahaifina da mahaifiyata. Balan kaji addu'an da ake wa iyaye. Annabi Nuhu ya ce waliman dakhala baitiya mu'minan, da duk wanda ya shiga gidana hal ɗinsa mu'minan yana mai imani. Walil mu'minina, ka gafarta wa dukkan mu'minai maza, inji Annabi Nuhu. Wal mu'minati, ka gafarta wa mu'minai mata. Amma ɓangaren azzalumai kafirai, Allah wala tazidi zalimina, karka ƙara wa azzaliman nan kafirin nan komai illa tabara, sai dai halaka. Wannan suratul Nuhu ta ƙare. Abinda muka fassara a cikinta da kuskure Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da kuma sauran Allah ta raba cikin lada ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa. Yana akai? Na'am. Na'am. Eh? Eh, wannan na farko. Ka samu biyar a ciki. La tadharunna alihatakum wala tadharunna wudda wala suwa wala yaqusa wa yaquqa wa nasara. Dama su biyar ne ana. Su biyar ne. Allah ya kare mu. Yanzu ne har yanzu har gobe suke ɓadda mutane. Saboda yanzu an canza daga sassakan an koma wani abu kuma.
Allah ya kare mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ana sanarwa dai maganan silin fan wannan abun yanzu ana neman 118,500, 120 ko 120. A cikin muna da 10,000 da Salisu ya bayar ko, sannan kuma akwai 3,000. To shi ma fandison ta ya kama insha Allah. Sai ana neman balat din sauran kenan. Ta sayo katako da kuma abin din silin din addu'a sa insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mu, Allah ya biya mu. Saka. Malam Amadu, na gajiya, ya gidan, ya ƙoƙari? To madalla, sannu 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 sannu, madalla goni, to madalla, canjin namu.